Yanzu saboda tsabar rashin mutunci, saboda iskanci da wulakanci irin naka, to ba za ka saki wannan ba. Na gaya ma ba za ka sake ta ba, kuma idan ka kuskura ka sake ta, sai na maka mugun rashin mutunci, saboda ni a gabaki ɗaya harkar nan ne ake cutarwa.
Jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Sahir, ya ja kunnen G-Fresh kan cewa da ya daina sakin matansa. Idan ba manta ba, G-Fresh dai ya rabu da matarsa Maryam Nicki Minaj, inda daga bisani ya je ya auro sabuwar mata da suna Maryam Mimi. Sai dai a wannan satin an ji ana ta bayyana cewa matar G-Fresh Maryam Mimi ita ma ta yi yaji. Sai dai wasu suna ganin hakan ba gaskiya ba ne ba, yayin da wasu suke ganin hakan zai iya faruwa, yadda an san halin G-Fresh Garba. Sai dai wani bidiyo da ya sake fitowa, an ji G-Fresh ya bayyana cewa matarsa bata yaji ba, tana nan lafiya lau. Duba da hakan, wasu na ganin cewa content ne kawai, amma mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu kan abin da G-Fresh ya zo yana yi a social media na cewa matarsa G-Fresh ta yi yaji. Duk da dai an ga wani hoto na G-Fresh da Sadiya Haruna tana ba shi abinci a baki. Wannan dalili ne yasa Sahir na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood shi ma ya magantu akan halin da G-Fresh yake ciki. Ga dai Sahir da bakinsa.
G-Fresh ya ce matar shi wannan ma da ya ƙara aure ta yi yaji ta tafi bayan ya rabu da Nicki Minaj. To tsakani da Allah, a sabgan nan ni ne ba a dubawa. Wannan harkar ni ne ba a duba a cikin G-Fresh. Yanzu saboda tsabar rashin mutunci, saboda iskanci da wulakanci irin naka, to ba za ka saki wannan ba. Na gaya ma ba za ka sake ta ba, kuma idan ka kuskura ka sake ta, sai na maka mugun rashin mutunci, saboda ni a gabaki ɗaya harkar nan ne ake cutarwa. Gaba ɗaya ne ake cutarwa. Yanzu ita Nicki Minaj har ta bar gidanka ba ta taɓa yin amfani da garin ɗan waken kamfani na ba. Ba taɓa yin amfani da garin ɗan waken kamfani na ba. Sannan kuma yanzu ka zo ka ƙara auren wannan, ita ma gashi ka seta mata hanya ta yi yaji. To idan ta yi yaji, tsakani da girman Allah ka ƙara cutar da ni. Ka cuce ni, ka zalunce ni, kuma tsakanin da kai sai dai in maka wuta blabla. Yanzu ba ita yanzu wannan amarya da ka aura, ita ga taliya Hausa, taliya Hausa ta yan murji, kuma kai mayan abinci ne. Duk wanda ya san ka ya san kai mugun mayan abinci ne kai. To ba a dafa garin dan waken kamfani na ba, a dafa taliya Hausa ba ta kamfani na ba, a yi maka garin alala ba, a yi maka alala ba gashi na kamfani na ba. Duka ba a yi ma amfani da komai na kamfani na ba, sai sakin sa kake. Ka ta sa su a gaba, sai sakin sa kake, ka sa su a layi, wannan ta zo ta fita, ba wacce ta yi girki da kayan product ɗin kamfani na, saboda kai baka da mutunci. To ka sake ta sai na maka rashin mutunci. Ka bari in ma za ku rabu din, ka bari sai ta amfani da sabaya kamfani na. Idan ta amfani da sabaya kamfani na kuma tana gyara jiki, na tabbatar ma ta ka kuskura mata ka ta amfani da wannan sabayar, ba kai ba ma sakinta. Wannan ai wulakanci ne da iskanci. Ka zo ka tsaya mutane a gaba kai ta sakin su duk cikin su. Ka bari mana su dinga ma girki da kayan kamfani na, yan ma rabuwa ya ku rabu. Amma ba su maka girki da kayan kamfani na ba, kawai ka zo ka dinga sakin su. To mu ba da goyon baya ka sake su ba, ba mu ba da goyon baya ka sake su ba. Yawwa, ka bari su zo su yi maka girki da kayan kamfani na, in ya so kwa sasanta daga baya. Amma ni aka cutar waye, ban samu ciniki daga gidanka ba har yanzu, G-Fresh.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.